Matsalar wutar lantarki ya zo ƙarshe a ƙasar Nijar. Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka ji ina ce muku matsalar wutar lantarki ya zo ƙarshe a ƙasar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. A yau ne dai ranar 12 ga wannan wata da muke ciki aka gudanar da wani gagarumin taro a garin Niamey kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Wannan taro dai an gudanar da shi ne domin bikin ƙara ma kamfanin Nigelec na ƙasar Nijar kayayyakin aiki na zamani kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. An gudanar da wannan taro ne, wannan taro ya samu halartar manya-manyan mutane na cikin ƙasar Nijar da manya-manyan hukumomi, manya-manyan kai hatta ma Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine yana wajen wannan taro da aka gudanar a yau a garin Niamey domin murnar kayan aiki wanda aka ƙara ma kamfanin Nigelec na wutar Nijar, wanda zai ƙara ƙarfin wutar Nijar inda za a iya samun wuta a ko'ina a cikin faɗin Nijar, kuma wuta isassa wadda za ta isa 'yan ƙasa su gudanar da ayyukansu. Ga dai yadda taron ya kasance, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, za ku ga yadda aka gudanar da wannan taro daga farko har ƙarshe. Kuma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Za mu shiga da ku cikin kamfanin wutan Nigelec ɗin ku ga irin kayan aikin da aka zuba na zamani domin inganta wutar lantarki. Kun san a wannan zamani wutar lantarki tana cikin abubuwan da suke kawo ci gaba a ƙasa, tana cikin abubuwan da suke sauƙaƙa rayuwar mutane, saboda akasari yanzu duka ayyukan da mutane suke yi ya danganci wutar lantarki. Idan babu wutar lantarki, ƙasa ba za ta ci gaba ba. Za mu iya cewa tattalin arzikin ƙasa ba zai ma taɓa bunƙasa ba idan babu wutar lantarki, saboda duk abubuwa na zamani suna aiki da wutar lantarki. Don haka magabatan ƙasar Nijar masu albarka, gwamnatin CNSP, suka ɗauki ƙudurin duk yadda za su yi sai sun kawo sauyi dangane da wutar lantarki. Kamar yadda kuke ganin wa'innan manya-manyan kaya, a yau ne aka yi bikin buɗe su. Dama wannan kaya an jima da aka yi istalan su bayan kama wannan mulki na gwamnatin CNSP, aka yi istalan su domin ƙara ma wutan Nijar ƙarfi. To a yau dai aka buɗe wannan wuri kuma a yau zai fara aiki. Don haka za mu iya cewa a ƙasar Nijar dai yanzu kam matsalar wutar lantarki ya zo ƙarshe. Za ni barin ku dai haka nan, kuma za ni sa muku cikakken bidiyon ku ci gaba da kallon yadda wannan al'amari ya kasance a yau. Za mu zagaya da ku cikin wannan kamfani ku ga yadda kamfanin yake, ku ga yadda aka zuba kayan aiki na maƙudan kuɗaɗe a wannan wuri domin a kawo ma talakawan Nijar sauƙi, domin a inganta fannin wutar lantarki. Kamar yadda kowa ya sani, yadda muka faɗi a baya, wutar lantarki tana cikin abubuwan da suke kawo ma al'umma na kowace ƙasa sauƙi. Duk ƙasar da babu wutar lantarki, abubuwa ma za su ƙara tsada, domin abubuwan da ake da wutar lantarki za a neman wasu abubuwa daban ne a yi da shi. Tabbas wannan abun zai sa hauhawar farashi ya ɗagu a ƙasa. To tabbas a yanzu kam ƙarƙashin wannan gwamnatin ta CNSP suna ƙoƙarin kawo sauyi a ƙasar Nijar. Kada in cika ku da ɗumi, mu shiga cikin cikakken bidiyon ku ga irin sauyin da aka samu dangane da fannin wutar lantarki. Za mu sa muku bidiyon inda aka fara da taken ƙasa, ma'ana l'hymne national. Yanzu wani tsari ne wanda dama a can ana yin shi. Duk wani taro da za a yi sai an fara taken ƙasa. Bayan taken ƙasa sai mu shiga da ku cikakken bidiyon ku ga yadda aka gudanar da lamuran, ku ga yadda muka zagaya da ku a cikin wannan babban kamfani wanda aka buɗe a yau, ko kuma wanda aka ƙara ma kayan aiki na zamani wanda zai inganta wutar lantarki. Kar a manta dai, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan.
Gaba ɗaya ina muku fatan alkhairi. Kuna tare da Muhammadu Mandula Sarkin Rawa. Wannan wuri da kuke gani Nigelec ne. Yanzu haka za a yi babban wasa cikin Nigelec. Dalilin wasa shine ouverture ɗin kayan da an kai installe sabi wa'anda za su ƙara mahutan Nijar ƙarfi. Insha Allah yanzu haka ma manya sun fara isowa, da an ɗan jima wasan za ta fara. Kun gani dai ga kayan nan kuna gani, group group da kuke gani manya manya da transfo transfo, ga su nan kuna ganin su, su ne za su ƙara mahutan mu ƙarfi. Dama mahaƙurci mawadaci. To Allah ya rufa mu Nijar asiri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa kuma a yi wanga abu lami lafiya a ƙare lami lafiya. Amin summa amin. Yanzu haka manya ake jira, sun fara zuwa da sannu sannu, da an ɗan jima kaɗan abubuwan za su fara. Kuna ganin ga kayan nan, waɗanga kaya ne waɗanda za su ƙara ma wutan Nijar ƙarfi. Kuna ganin su, wasu bateri, wasu transfo group group manya manya da kuke gani. To Ubangiji Allah ya ƙara ma Nijar kwanciyar hankali, kuma waɗanda da sun ka zo da niyya alkhairi Allah ya kama musu. Wanda a bayan ƙasar Nijar da lalan anniya Allah kar ka ba shi sa'a. Kuna tare da Mandula Sarkin Rawa. Merci beaucoup, bonne journée. Jama'a ya kamata ku yi encourager Nigelec, suna nan suna ta ƙoƙarin su. Allah ya kama musu su ƙara kula mana da hutan mu ta Nijar. Yanzu haka yau ne za a ouverture ɗin wasu sabin kaya da an kai installe. Kun ga ga ma manyan mutane can kuna ganin su zazzabne, manyan sojoji duka ga su nan zamne kuna ganin su. Ga su nan manyan mutane da sarakai sarakai na ƙasa ga su can su ma kuna ganin su. Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya.
Kun ga yadda wurin ya kasance. A gaskiya babu abin da za mu cewa ga wannan gwamnatin ta CNSP sai jinjina da ban gaisuwa da kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba su ƙarhin riƙo. Kana gani kai da kanka ka san a nan dai an kashe maƙudan kuɗaɗe wajen inganta wutar lantarki, yayin da aka zuba kaya irin na zamani yadda kake gani, domin kawai a inganta wutar lantarki ta ƙasar Nijar, domin al'ummar ƙasar Nijar su ji daɗin aiki da wutar lantarki, su riƙa samun wutar lantarki a kowane lokaci. Duk da daman mu ƙasar Nijar mafi yawancin jihohinmu ba ma da matsalar wutar lantarki sosai, amma duk da haka muna buƙatar ingancin wutar lantarki, domin hakan zai taimaka ma al'umma da dama dangane da ayyukansu. Akwai wasu wurare inda suna da matsalar wutar lantarki, amma gaskiya duk da haka ba ta kai ta maƙwabtan